A'udhu billah wa afdalus salati wat taslimu ala rasulillah. Alhamdulillah. Wannan ɗan takaitaccen jawabi nawa ya biyo bayan wasu rahotanni da suka riske ni game da yanayin da muka tsinci kanmu cikinsa a waɗannan 'yan kwanuka, wanda ba baƙo ba ne, an saba da shi, na game da maganar musibar da aka jarrabi birnin Kano da ita ta keta ma'aiki da ci masa mutunci lokaci bayan lokaci. To, abin da ya sa na ga in sake yin jawabi, don a gaskiya ina cikin uzurai muhimmai da ni a guna wannan maganar sai dai jiran sakamakonta, amma ba dan larura ba, ba abin da zai kuma mai da ni kanta. To, dalilin da yasa na ga in sake fahimtar da 'yan uwa abin da ya faru a wannan kwanukan shine dalilai guda biyu. Na ɗaya, an kawo min jawabi da wasu suka yi da sunan suna wakiltar wata ɗariƙa daga ɗariƙu. Duk da ba su kama sunana ba, amma sun ba da sifofi wanda duk mai sauraro ba wanda zai fahimta illa ni, kuma ba su yi min adalci ba, kuma sun juya al'amura, kai hasali ma sun min ƙage, wanda na ga dole in mayar musu da martani yadda suka faɗa na ji in faɗa su ji. Abu na biyu kuma, ɗan wani akasi da aka samu wajen rahoton da na bayar lokacin da na yi tambihi kan zagin ma'aikin Allah da waɗannan mutane suka yi kuma suke kan yi a baya, kuma suka sha yi, kuma kowa shaida ne kan suna yi. To, ɗan wani akasi da aka samu wanda sassauƙa ne ƙanƙani, amma tun da mai neman kuka an ce ko da kashin awaki aka jefe shi sai ya zauna ya ta tsalawa. Ana maganar zagin ma'aiki, wasu suna maganar cewa wai ina tsara a rushe musu gidaje. Su ba maganar zagin ce ta dame su ba, don ba su Musa zagin ba, illa suna ƙoƙarin kawo shubha da nuna cewa kuma ina harin gidaddajinsu, gidajen ƙasa, wanda duka-duka ba su isa ko garejin mota na yi da su ba. Su ne zai zama na gun huce haushi na, da idan har wani haushi ne da ni, ban jin zai ƙare akan gidan ƙasa da bai kai cikakken rabin fuloti ba. To, wannan abu biyu na ga in tambihi kai. Shi dai na farko, game da waɗanda suka ce sun magana da yawun wata ɗariƙa daga ɗariƙun sufaye, sai na ga sun bar jaki suna dukan taiki. Ya kamata Allah ƙalli musan matsayin wannan abubuwa, don bakinsu ya saba da na masu magana a cikin da sunan yaransu a cikin kafofin sada zumunta da ake kira Facebook. Su shugabannin wannan ɗariƙa ba su musu ana zagin annabi ba, sun ma tabbatar, kuma ba su Musa ɗariƙar su ake ba, don cewa suka kawai koyi ake da wani mutum da yake wa'azi yana zaɓar sahabban da ya ga dama ya ci musu mutunci, yana ci wa annabi mutunci a kan idon kowa, har wannan ta sa wasu suka yi koyi da shi. Kenan su shugabannin koko kwamitin da yake kula da wannan ɗariƙa sun yarda ana zagi, kuma sun yarda cewa a ɗariƙar su ake, illa wai suna cewa koyi ake da wani, wanda wani nan ga dukkan alamu daga sifofin da suke bayarwa ni suke nufi. To, sai zama akwai karo tsakanin maganar su da ta yaran su a Facebook. Yaran su a Facebook sun ce kwata-kwata ba a zagi, hasali ma ni nake sa ake zagi dan a ɓata musu suna. Amma su kuma suna nuna a lallai zagi ane, sai dai masu zagin nan darasi suka ɗauka daga karatuttuka na, da haka su ma suka ga suna da 'yancin su yi zagi. To, sai na ga akwai buƙatar a ja hankalin masu sauraro su gane wannan karan. Akwai karo tsakanin maganar tasu.
Wannan suna cewa ba a yi, yayin da shugabannin suke tabbatar da ana yi, har ma suke magana a zaƙulo masu yin hukunta su. Illa ƙari a kai shine za su yi hunting duk wani wanda yake zagin Annabi ko zagin sahabbai. To, kafin in je kan 'yan Facebook, in fara da kwamitin da suka kira kansu ko shura ko wani abu mai kama da wannan. Inda ya shura ta gaske ce, ba ta shura-shura ba ce, to aini a gani na ba buƙatar ma ba da saƙo ta kan na'ura, domin da yanzu an zo gaɓar da ni ita nake cigiya. Dama abin da nake ganin beke yin magana da wanda ban san ko suwaye ba. Amma yanzu alhamdulillah, tunda kwamitin shura ya ga lokaci ya da zai fito ya hunting ɗina, to a gani na ba hunting ba ne na ɗebo gorori da kokara, tunda dai ce aka yi a karatu nake, kenan magana ce ta ilimi nake. Inda awa malanta nake, ya kamata ya zama tunda malamai suka za su yi magana su hunting ɗina ma ilimanci. Kuma ya Rabbi, tun yaushe nake shelan nan? Na daɗe ina yi cewa a zo a zauna da ni, sawa'un a matakin ɗariƙa da ɗariƙa ne, ko a matakin Izala da ɗariƙa ne, ko a matakin maja ne, ni a shirye nake. Dama abin da nake so in san da wa zan zauna kawai. To hunting ku abu ne mai kyau, amma ya zama ta irin yadda na yi hunting ko ta inda na kai farmaki. Kuma ba hunting ba za a yi, rejoinder za a yi mu, tunda ai dama ni na riga na fito na nuna na shirya kan duk nukudodin da nake tauna. Ka ce na zagi ma'aiki na, wannan kage ne zaka iya min, an wa Allah kage, an wa Annabi kage, amma zo tabbatar min a ilimanci ina na zaga da na ce a iya sani na ina ta faɗa da masu zagin ma'aiki ne da ɓata shi. Duk kuma mai kishin Annabi in ya saurari jawabai na, lallai zai tabbata cewa aikin da nake kare ma'aiki nake daga hare-hare da aka yi kan alfarmarsa. To amma tun da yanzu malamai sun ga cewa zagin ma'aiki nake, har suna cewa sun shirya su za su yi hunting, to sai nake gani ni ma na shirya. Kawai abin da ya rage yanzu, an ban goron gayya kuma na amsa. Shine hikimar kiran da nake yanzu. Ina gaya majalisar shura ta Tijjaniya, kiran da suka yi na cewa ina taɓa ma'aiki ko ina zagin sabai in zaɓa in darje, to in ne da gaske suke ba cika baki suke ba, su kam na san su, da malaman da ya ambata na san su, sun sani, iyayensu sun san iyayena, sun zauna tare, na zauna da su yanda iyayena suka zauna da iyayensu. Kuma wannan sunna ce ga dajiya tsakaninmu da iyayena da iyayenku, sun sha wannan zama, ba wani bakon abu ba ne. Kuma za mu cikin mutunta juna da girmamawa mu tattauna tattauna ta ilimi. A ɗariƙance ne abin da kuke ganin ƙage nake muku, zan zo da shi sai mu tattauna. Ko shi sakataren nasu na san shi Allah ƙalli, kuma na san daga inda ya fito, kuma in na zauna da shi na san da wannan zauna. Yanzu abin da ya muridai duka laɓa-laɓa ya ƙare. Shura ta fito ta magana, gani ni da take nufi, na fito na amsa mata. Abin da ya rage inda gaske suke kawai jiran sa lokaci da waje don mu zauna mu tattauna da su kan waɗannan nukudodi da ya ambata. Amma fa inda har ba a yi haka ba, to ku muridai da gangan kuke batar da kanku, kuke ɓata wa kanku lokaci. Tunda da har suka ga cewa lalle sun ji ni, sun san me nake faɗa, kuma sun ba abin maki, sun tabbata cewa zagin Annabi ne, zaɓa nake a darje a darje a sahabbai na ci mutuncinsu, lalle wannan jarima ce da bai dace a batta ba. Yin shirunku abun laifi ne, abun kunya ne babba a tare da ku. Ya kamata yadda majalisar shura ta Tijjaniya ta fito ta faɗa cewa wannan abu zagin ma'aiki, karatuttuka na da nake zagin ma'aiki nake da sahabbai, to lallai ina cewa na amsa wannan goron gayya da suka ban. Ina jiran wuri da lokacin da za mu zauna don a tantance ƙarya daga gaskiya, duniya ta hukunci akan tsakanin ni da ku wake zagin ma'aiki, tsakanin ni da ku wake keta alfarmar addinin Musulunci. Kuma maganganun da aka faɗa waɗannan 'yan haƙiƙa suke faɗa, shin gaske ne akwai a littafanku ko babu? Ni zan kawo, kuma ku shirya karewa.
Ina faɗa cewa ba da kaske ba, ba tsintattun maganganu ba ne, rubutattu ne. Kiran da nake muku kawai Allah ya taimake ku ku gyara, amma maganganu akwai su, kuma a shirye nake in nuna su. In kuma a shirye kuke yadda kuka faɗa, to ba hantin za ku yi ba, fitowa za ku yi ku defending. Mu zauna da ku, mu sa wuri da rana, ma iya yi a tsanake, daga baya sai a saki juniya ta hukunci. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, magana cewa ai ni nake tsara ma ake zagin annabi don aje a rushe musu gidaje. Ina kira ga wanda ya wannan magana ya gaggauta tuba gun Allah. Ni dai na haƙƙin na yafe mai, amma ya gaggauta neman gafarar Allah. In sa a zagin ma'aiki da wace sigar? Masu zagin nan, waye san, waye bai san Tijjana ba ne? Waye masu zagin nan, wannan a Sharifai yake, an san waye, an san ubansa, an san shi, an san gidansu, kowa kuma ya ga inda aka je. Gidan almajirai na ne, ɗalibai na ne, babansa ɗalibi na ne, babansa ko ɗariƙa ban haɗa ba. Wanda aka yi afa an san waye, ɗalibi na ne, da ya zan ba shi umarni a gaban kowa aka yi. Wannan da aka yi ɗan shubha da suke ta ƙoƙarin ɗorawa cewa ai na ce audio na ji, kuma alhalin masu bayani sun ce chatting ne aka yi a Facebook. Ina ganin kusan wannan abin da ake cewa dabara ce ta ragewa ko wayo ne ya ƙare wa mai farauta ya koma dabara. Ya za ka wannan ɗan saɓanin magana ƙanƙani, ni na san me ya faru. Kamata yi idan da wani abu sai a fara jin daga gare ni tukun. Shi bawan Allah da ya mun maganan nan ta cewa yau ma ga abin da aka tashi da shi, wani akasi aka samu. Ya zama maganar da aka yi ta zagin ma'aiki a kwanan nan a Sharifai, ta gunsa na ji, shi ya turo min ita ta shafinsa na WhatsApp. Tun da na ji ta farko irin zagin da ake ana cewa dan kaza kazan uwar ma'aiki, na ga ba zan iya ƙara, ban ƙarasa jin wannan ba, ban buɗe ragowar ba. Da haka sadda ya turo min da saƙo na biyu da safiyar da nake wannan jawabai wanda aka saka, kawai abin da na kalla wannan abu da ya turo min na cikin wayata, maganar wannan zagin da ko buɗe shi ban ba. Ni ban ma tantance cewa wannan zagin daban, wannan da ake magana shi kuma chatting aka yi. Musamman lokacin nan sun zo za su yi hira da ni. Hirar nan akan COVID-19, wadda ita ma wani dalili ne taso a ƙurarren lokaci, na ta musu uzuri, har ma mun ɗan saba da su, sun tafi suka dawo, an kashe waya, aka yi ta kiran su. Ni ma na ce musu je sai daga baya za mu magana, dai na samu sarari nasa aka kira su, muka zo muka zauna da su. Me ya faru? Ya zamana da na gama wannan jawabai nawa, wannan magana kuma a safiyar aka zo min da ita, sai na ga da a ce sai an zo an sake ɗora wani jawabi daban akan wannan matsalar da yau aka tashi da ita, na san ƙarshen ta sai an kuma zuwan mun. Na ce kawai su haɗa mun, amma ni ko buɗe ban ba, illa iyaka dai yaƙinan na san zagin nan gashi, kuma gashi an turo, kuma na tabbata an yi dan gashi ana nuna a lokacin ma ana ta rushe gidan nan. Ba a yi zagin nan ba, ba abin da zai sa al'umma su tattara kan wannan gida suna rushe shi. Kuma zagin nan duk mai iman da ba zai iya tsaya ji shi. In ma ka fara ji ba za ka gama ji ba. Saka ni yadda ya turo min, na fara jin waccan, da safe ya gaya ya turo min da wannan, ga wannan a ciki ban buɗe ba, shi ashe ma gaba ɗaya bai turo min da wannan labari yake ban, sai na ɗauka wannan da ban buɗe ba shi ne, sai na ɗauka audio ne. Don haka na gama ba na buƙatar in ji kawai, tunda dai na ji da kunne na za a ci kazan mahaifiyar ma'aiki, to zan iya ci gaba da jin wannan? Wasa ne kenan annabin. Da haka ko buɗa ma ni in ji ban ba, amma dai na san an yi zagi, kuma a gunmu zagin nan ko ma wani iri ne, na ji shi ban ji ba, tun da an yi dole mu yi magana kansa. A taƙaice yanzu ɗin nan da suka zo suke ke mayar mun, ya ce ai wancan da ya turo duka gaba ɗayansu na afawa ne, wanda yake magana a yanzu chatin ne gashi. Da na duba sai na ga to yanzu ban da ma rashin mutunci, abin da fa ya rubuta a rubucen nan, cewa fa ma'aiki babban daƙiƙi, wai an taɓa wani wai da yake cewa shehu ne, ya ce annabi shine babban daƙiƙi. Yanzu aka nuna mun ita.
Wai akan haka har wanda na tare da shi ya ga annabi wannan kalma nake bakin wai an ce audio ne bayan chatting ne, rubutu ne, amma ya yadda an rubuta annabi babban daƙiƙi. Da haka yana kare wanda ya ce da annabi babban daƙiƙi. Ni yake wa hari da nake jan kunne cewa a tsai da wannan abin addina, tun da chatting ne a rubuce aka yi, ni kuma na ce audio ne. Wannan ke nuna tsara aka yi. Sai nake cewa a'a, inda hankali wannan ke nuna ba tsara aka yi ba. Inda tsara aka yi zan san cewa na sa a ce chatting aka yi, ba zan ce audio ba ne. Magana ba za ta saba ba, da tsarawa ne. Sabawar magana ma ta tabbata ba tsararren abu ba ne. Wannan hujja take nuna ba ni na tsara ba. Waɗanda suka yi abin nan ga bidiyon su nan, a je a bi gida gida a tadda su. Na tabbata za a samu ba ɗaya da na sani da ido na, ba ɗaya dan na gaggan su, ba ɗaya da a ido na taɓa ganin sa. Amma dai na ga cincirindo suna ta ambatawa cewa annabi aka zaba, annabi aka zaga, kuma gashi da safe an turo min da maganan nan. Kuma ya zama ni ba akan wannan maganan ma na kira na yi rikodin ba, na yi rikodin ne akan maganar COVID-19, maganar limamai da ni musu nasiha da kuma faɗar hujjata ta rufe masallaci na da ake ta attacking kai na cewa na rufe masallaci ran juma'a ba a yi sallah ba. Sai na ga kawai a haɗe tun daga wannan an tashi da ita. Ina gama wannan ce to ku ɗau wannan shi ma in haɗa wannan jawabin. Shine dalilin da yasa aka ga jawabin ya fita da wuri. Ai idan ba a manta ba, a nemi na wancan na sharifai radda na mai musu da martani, sai da na faɗa a martanin na cewa ba komai yasa aka kawo har yau ban yi magana ba illa kaucewa mummunan zatansu na cewa jira nake ai wani abu in taɓa shehunsu. Na ce yanzu ma abin da yasa na yi matsa maganar da aka yi ana taiwan yi, har wasu a cikin suna cika bakin kamar tsorata na yanzu in ma an zagi annabin ba na iya magana saboda ina tsoron su. Shi yasa na ga to bari in yi magana inda wani abu da za su yi su yi. To wannan shine abin da yasa aka ga magana ta faru da wuri. Magana COVID-19 ce ta jawo na haɗe wannan da wannan. Kuma da na ce audio na saurara, akwai audiyon ban buɗe ba, zato na shine. Sai yanzu ɗin nan, a yanzu da nake maganan nan aka nuna min cewa har nake mamaki ashe chatin ne ce an nazaci wannan abin da na gani a cikin wayar taka shine kake magana. Ashe tun wancan ne da ban buɗe ba, shi wancan audio. Shi kuma wannan chatin ne suke cewa da annabi babban daƙiƙi saboda su rama wa Shehu Ibrahim an taɓa Shehu Ibrahim. Wannan kalmar da muke ta faɗa take ciwo shine muna maimaita wa mutane ko babu mu a ƙar irin mu da yawa wanda ba almajiran Shehu Ibrahim ba ne, ba ma karɓar komai gun Shehu Ibrahim, ga muna musulunci. Kuma ƙaryar mutum ya ce musuluncinsa ya fi namu, amma annabi ƙaryar ka ce za ka yi musulunci ba karɓi komai gun annabi ba. Amma ga mu ba ma karɓar komai gunsa ba, kuma za mu karɓa ba, kuma ba ma buƙata. Kuma muna maimaita ta duk wanda za ta yi ciwo ta yi wa. Dan ba mu karɓa ba, ba ma karɓa ba, za mu karɓa ba. Kuma baka isa ka ce mana ba musulmi ba ne mu. Kai baka isa ka ma da mu daga sahun malamai ba. In tali ya kama ma muka ture ne a cikin mu ture ka daga cikin sahun malaman, ya zama mu mu tsaya a fagen. Saboda haka ashe za a iya addini ba shi. To mutumin da za a iya addini ba shi dai a hargitsa addini dan sa ya zama rashin sa ya fi samuwarsa kenan. In ba kai za a addini amma samuwarka ta hargitsa addini. Wannan ita ce nasihar da muke. Kuma wannan maganganun da muke faɗa yanzu alhamdulillah an zo gun. Yau ga majalisar shura ta isa in tanka mata. Kuma majalisar shura ta isa in zauna da ita. Kuma malaman da aka faɗa na san su, sun sani, iyayensu sun san iyayena. Kuma gadan wannan abu muka da su daɗi da rashinsa, zumunci da rigima duk mun gada. Kuma yanzu tarihi yake maimaita kansa. Ba matsala. Waɗannan shehunai lokaci yayi ku fito mu zauna da ku. Zage-zagen nan za ku gyara, ku gyara a littattafan ku suke. Kuma in kun Musa ku mu zauna ku sa rana in tabbata muku nuna muku duk abin nan da ake faɗa kan ma'aiki a rubuce yake a littattafai. Ba da ni ake koyi ba, ni kara ma'aiki nake, duk wanda zai koyi da ni kara ma'aiki yake. Inda wanda ake koyi bai wuce irin waɗannan kasidun da suke abin da yake ciki da su ake koyi. Maganganu suna ciki, ɗaya ne daga cikin irin waɗannan. Ba wanda zai zagi ma'aiki zama da ni ya koyi. A littattafan ku wannan koyin yake. Ni kara ma'aiki nake, a nasabta mai fujuri in kore in tabbatar, a nasabta mai zalunci, a nasabta mai son kai, a nasabta masa har fashi da makami. Kwanan nan karatun da nake kenan, fitsari a tsaye, bayyana tsiraici, duk yana littafai kuma na nuna gurin nan kowa ya gani. Nake korewa kuma kowa tabbata ba da ka ba da ra'ayin riƙau nake korewa, da hujja ne, kuma hujjan nan ta tabbata. Da haka duk wanda zai koyi da ni kara ma'aiki zai yi, girmama ma'aiki zai yi, darajanta ma'aiki zai yi. Kuma duk wanda aka ji na saba da shi, Ko sahabi ko tabi'i ko ƙasa ko sama, akan annabi ne. Saboda ni a gani na, ba kuma a gani na ba, a ganin Allah, a ganin Alƙur'ani, annabi kadai Allah ya sani. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, shi kadai Allah ya sani. Da haka duk wanda aka ji mun yi saɓani da shi, a zo mu zauna a tabbatar, za a samu dai asalin maganar kan ma'aikin Allah ne. Da haka duk wani wanda ya zagi ma'aiki, ƙage ne, ƙarya ne a ce da ni ya koyi. Babu gu ɗaya, alhamdulillah, sai dai a taɓa inkari. Amma tun da yanzu majalisar shura ta fito ta magana, gani na ba ta amsa, gani ina jira. Kuma ku jama'a ku zama alƙali, a daina wasa da hankalinku. Addini ba gado ba ne ya jama'a. Inda gado za a yi magana, ai su sun san ba addinin gado nake ba. Alhamdulillah, maganganun da nake yi ga dasu ne. Kafin rubuta iza kana ko bayan ran rubuta iza kana, na rubuta Nabshil Kamil, gyara ne a cikin gida. Nabshil Kamil akan cikin gida na rubuta shi. Kuma nukudodi yadda nake tauna nukuda bisa adalci da amana da gaskiya a Tijjaniya, haka nake taurawa bisa adalci da amana da gaskiya akan Kadiriya. Ni ban gaji ra'ayin riƙau addini ba, kuma ban ɗauki addini ra'ayin riƙau ba. Ko a rayuwa, karatun rayuwa ba mutuwa, ran darasin farko da ne a Gombe kan naƙadin Tafrihul Khadir, da shi ne da kansa na bismillah, karamomin Shehu Abdulkadir, wanda a da na kare su, na yi rigima da Izala a kansu. Yau bahasi ya tabbata min karamomin nan ƙirƙirar hujjojin da na dogara da su ƙirƙirarrun hujjoji ne. Karamomin nan sun yi karo da Alƙur'ani, ba za su yi ba. Na fito na faɗa ƙarara, karama Shehu Abdulkadir kaza ban yadda da ita ba, ba ko bai yadda ne ban ita ba. Hujjar da na kafa na dogara da ita ta rushe, dan ka karaman nan ita ma ina ga duk wanda na gaya wa ta rushe, sai dai je ci gaba da faɗa ma, kai ya ce guna ji a lahira. Kuma a shirye nake, duk abin da a Ƙadiriya ba daidai yake ba zan bashi. Dan ni ba ina Ƙadiriya ba ne a matsayin ita ce musulunci, a reshe ce a musulunci. Inda ta daidai da musulunci ina tare da ita, inda saba da musulunci ba na tare da ita. Kuma ba na bin Shehu Abdulkadir a matsayin ma'asumi, ina bin sa matsayin malami da yana da daidai yana da kuskure. A inda ya daidai ina tare da shi, inda ya kuskure ina neman masa gafara Allah, ba na tare da shi akai. Ina faɗar ta ƙarara. Shin mabiyan Shehu Ibrahim a shirye suke su faɗi wannan? Shehu Ibrahim yana daidai yana kuskure? Shehu Ibrahim ba ma'asumi ba ne? Shehu Ibrahim mai bi ne ba abin bi ba ne? Shehu Ibrahim inda ya daidai aka ya wajaba a bi shi, inda ya saba a bar shi. Kuna shirye ku faɗi wannan da nake faɗarta sama da shekara 10, duk duniya tana ji, kuma a aikace, a rubuce, a karace? Karama nawa ne, maganganu nawa ne, mas'ala nawa ce ta Kadiriya da ne inkarinta? Sai yanzu za ku ce ɗariƙa ku, ɗariƙa ku. To ni akan gaskiya ko ɗariƙa ta ban batta ba, ina tafa ne daidai hujja, don ni ba a yi min irin wannan rainan ba. Yadda malam ya ɗora ni a kai, ni ta irin yadda na fahimce shi, kullum da Larabci da Hausa yana faɗa abin da annabi ya shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bar wa shaiɗan, mu bar batun wai, mu bar son zuciya abadan, mu kama zikiri a surr da jaharu ikhwan, cewa duk wata magana ba ta annabi ba wai ce. Haka malam ya ce. Ma samma shay'un yakunu imaman lana ghayru sayyidi anba'ihi wa khallu maqalata ma ja fulanun bihaza wa ma huwa min ra'ihi fama jaa anhu akhadna bihi bihi na'tasi wa bi anba'ihi ta'alu ila manhajin bainana sawa'in umirna bi ilahihi wa la tunkiru shay'a min ghairi ilmin wa khallun nakira li abna'ihi. Haka ya tsara ta Hamziyatul Manhaj da ya tsara ta, ya ce ku bar magana wani bai ba, wani bai ba, annabi yayi shikenan. A'a, wane yayi, wane yayi, annabi yayi, wane bai ba, ba hujja bace, wane yayi ba hujja bace. A dai taƙaice jama'a, wannan shine abin da ya faru. Dan wannan saɓani cewa audio ne, to ya biyo bayan abubuwan da ya turo min da ban buɗe ba. Sadda ya ce min an zagi annabi, na gansu, sai na zaci su ne, sai na ɗauka magana audio yake mu. Da haka ban ma buɗe ba, dan ba zan iya buɗe ana cewa za a ci kaza kaza babu annabi ba. Don koda wannan kalmar ce ita ma ba zan iya buɗe, yanzu ma na faɗe ta ne ina istighfari saboda waɗanda suke ta ƙoƙarin sa shi ba cewa annabi babban daƙiƙi ne. To da ka rubuta wannan da ka faɗa man da rashin mutunci mai marmasu, har a ana kishin wanda ya gaya wa annabi wannan, waya ana cewa za a rushe gidan ubana, kama kar baka zo ka rushe ba, jira kake ma izini, bismillah zu. Atlas ga ta nan, ita ce dai babban hassadar Atlas. To watakila masu bin karatu na sun sani, ita Atlas tuntuni na sa ta a kasuwa. Ma'ana a kasuwa akwai wata gwamnati da ta ce ayyuka kaza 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 game da Ashabul Kahfi. Na ce wallahi Allah shine shaida, ni ma nema nake in huta.
Rigungimin nan wasu suna ga ina tayan musu da ƙura, su ina jawo musu tsokano sama da kara. Na ce gwamnati zo biya ni diya abin da na ɓatar, karɓi kududdufin da kika ba. Amma dai na ciki a biya ni kuɗin cikon, na gine gine a biya ni kuɗin gina. To wannan tayin ne wa majalisar shura, inda ya ɗilasce matsalarta, ita ma in mata ta biya ni kuɗin cikon da ne da ginin da ne in ban mata gun. Kuma wallahi da gaske nake, ga kafa ga dama ta samu, ku turo wakilan ku mi ba sai an ta magana. Tun shi kwana 4 ake gan ana can ana gangami za a zo a rushe maktabar da na gina. Wato dai matsalar ashe ba ta jawabi ba ce, ta wani abu ce da ya tsaya a rai. Dan gini mai laifinsa. Yau kwana 4 kullum sai an ce mun in nemi masu zuwa su kare Bahar Al'adalar, garin dina can za ta zo ta rushe. In ce ai ni ba a haka da ni, ai ba guna ba ne, na Allah ne. Ai ni ai muɗalibi ne, muɗalibiyul mazhab ne. Ai ni jinin Ahlul Baiti tun daga kakannin annabi bina yake kafin ma a zo kan annabi, a kadamin su nake 100%. Sadda aka ce da Abu Sayyidina Abdul Muttalib za a rushe Ka'aba, ya ce je ka rushe. Ni dai ban tumaki na ce a wayar tumakin sun fi ɗakin, ya ce ko kusa. Tumaki nawa ne, ɗaki da mishi. In ka ga ka rushe yadda ya, in bai yadda ba baka isa ba. Ya rusu. Haka nan Atlas, haka Ashabul Kahfi take da mi ita. Wanda duk zai je ya rushe kafi ya makara. Izinin wa kake jira? Je ka bismillah. Amma ga hanya mafi sauƙi, in wannan gini ya zama matsala, ku turo mi cinikin abin da na batar ban muku gun ku, ku je ku mai da shi santar shehu. Ni wanda matsala kai. Aqulu ba aqulu astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum wa li tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.